إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama yanda muka yi alkawari cewa akwai wata matsala da take ci mana tuwo a ƙwarya, kuma marasa gaskiya suke wasa da hankalin jahilai akan ita wannan matsala ɗin. To ya kamata a ce mu tsaya mu ɗan yi tirjiya akan ita wannan matsala, ko Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙaddara, Allah ta'ala ya yi mana taufiƙi, mutane su fahimci saƙon da ya kamata su fahimta. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya riko da hannayenmu, ya ba mu ikon isar da wannan saƙo yanda mutane za su fahimce shi, a samu a gama ita wannan matsala ɗin. A samu a gama ta, kada ta sake tasowa insha Allah. Haka muke fata insha Allah ta'ala. To, mecece ita wannan matsala? Ba ku da usulubi, ba ku da usulubi. Raddinku raddi ne na cin mutunci da zagi. Ba ku da usulubi, ba kwa iya yin raddi sai kun yi cin mutunci, kun yi zagi. Raddi daban, zagi da cin mutunci daban. Wannan matsala ce da wato 'yan usulubi suka jima suna amfani da ita, suna ruɗar jahilai dan dai su hana su karɓar gaskiyar da ake isarwa, dan dai su hana su karɓar gaskiyar da suka ga ana isarwa kuma mutane suna ganewa. Ba ku da usulubi, raddi daban, cin mutunci daban. Ku ba raddi kuke yi ba, ku cin mutunci kuke yi. Cin mutunci shine aikinku. Ba ku iya raddi ba sai kun yi cin mutunci. Jama'a, za mu ba da amsa insha Allah ta'ala, kuma muna sa rai wannan amsa tamu ta samu tagomashi da tallafi daga Allah subhanahu wa ta'ala, mu isar da ita yadda ya kamata. Da farko, ja'atil anbiya bi uslubayn huma al-lin war-rifq fi mawdi'ihi wal-ghilzatu wash-shiddatu fi mawdi'iha. Mu fara tun daga kan ayoyin Alƙur'ani, mu tabbatar da ita wannan magana da muka faɗa, cewa annabawan Allah sun zo da usulubi guda biyu ƙwarai da gaske. Akwai usulubi na tausasawa da kuma sauƙaƙawa. Akwai ayoyi da hadisai da yawa da suke nuna cewa annabawa sun isar da saƙo cikin tausasawa da sauƙaƙawa. Akwai kuma ayoyi da hadisai masu yawa da suke nuna cewa akwai kausasawa, akwai kuma zafafawa a inda hakan ya dace. Akwai kausasawa, akwai zafafawa a mahallinta inda ta dace, akwai tausasawa, akwai sauƙaƙawa a gurbinta inda ya dace. To ka ajiye tausasawa a gurbinta, Kausasawa a gurbinta. Wannan shine hikima ma wacce Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Fal hikmatu al-linu fi mawdi'ihi wash-shiddatu fi mawdi'iha. Ayi zafi a inda zafi ya dace, ayi taushi, ayi rarrashi a inda rarrashi da taushi da sauƙaƙawa ya dace. Kowanne ba a ajiye shi a gurbinsa. Amma inkarin kausasawa gaba ɗaya, duk inda aka samu kausasawa a raddi, a kira ta da sunan cin mutunci, a kira ta da sunan zagi, a kira ta da sunan kaza da kaza, a faɗo su kalmomi don ɓata wannan usulubi na kausasawa, tare da cewa usulubi ne yana cikin Ƙur'ani, usulubi ne yana cike cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai su yi ƙoƙarin inkarin shi algilza, suna nuna cewa usulubi ɗaya ne na da'awa, shine allinuwar rifq. Suna so su nuna cewa kawai daga lin, daga tausasawa sai abin nan rarrashi, shine kawai abin da ake amfani da shi. Amma usulubi na kausasawa babu shi a addinin musulunci ma gaba ɗaya, kama yadda wani yake faɗa daga cikinsu. Barin sa sautinsa kada ya ƙara cewa na faɗa abin da bai faɗa ba. Barin danna sautinsa ku ji.
Domin raddi aiki ne da yake da matuƙar muhimmanci a cikin kalma ta ga ta zan sake maimaita ta. A yi raddin kuskure ko barna, amma kada a ci mutuncin mutane. Wannan zan faɗe ta daga nan har a tashi alkiyama, ba ranar da zan daina faɗar ta. Kuma cin mutuncin mutane ba daidai ba ne ba, kuskure ne, kuma ba addinin musulunci ba ne ba.
To kun ji? A yi raddi banda zagin mutane, banda cin mutuncinsu. Cin mutuncin mutane ba daidai ba ne, ba addinin musulunci ba ne. Menene cin mutuncin mutane? Menene wannan matashi yake kira cin mutuncin mutane, yake kira zagi? Shine kalmomi na kausasawa a lokacin raddi. A yi wasu kalmomi na kausasawa a lokacin raddi, wannan sunansu cin mutuncin mutane, sunansu zagin mutane, kuma babu su a addinin musulunci, in ji wannan yara. Ina ba da muna fahimta kamar yadda muka ji daga bakinsa. To kaga 'yan usulubi suna ƙoƙarin su yi inkarin wato ashidda, isti'mal ashiddati fi maqamiha almunasibi laha, suna ƙoƙarin su yi inkarin shidda gaba ɗaya, su nuna cewa annabawa sun zo da usulubi ne guda ɗaya, shine allinuwar rifqu, kuma ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Yanda akwai ayoyi da yawa da zaka kawo masu nuna tausasawa da sauƙaƙawa da rarrashi a cikin salo na da'awa, to haka kuma akwai ayoyi da yawa da suke nuna kausasawa da zafafawa. To menene hikima? Shine a ajiye kowanne a gurbinsa, a tausasa, a sauƙaƙa, a yi rarrashi inda ya dace, a zafafa, a kausasa a inda ya dace. Amma inkarin zafafawar da raɗa mata sunan cin mutuncin mutane, zafafawa, usulufin zafafawa sunansa cin mutuncin mutane, usulubin zafafawa sunansa zagin mutane, usulubin zafafawa sunansa kaza, miyagun sunaye dan inkarin ita zafafawa ɗin. Wannan inkarin ayoyin Ƙur'ani ne, inkari ne na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma jahilci ne ga maganganun malamai da maganganun malaman tafsiri. Jahilci ne gagarumi. Bari in yi bayani filla filla. Inkaru ihdahuma dalalun wa jahal. Idan ka zo kai inkarin uslubi na lin, wannan jahilci ne da bata. In kai inkarin uslubi na shidda wal ghilza, shi ma jahilci ne da bata. Ilimi shine ka yadda da waɗannan usulubin guda biyu, ka yadda akwai usulubi na tausasawa, ka yadda akwai usulubi na zafafawa.
Kuma ka ajiye kowanne a gurbin da kake ganin ya dace. Ina ba da muna fahimta, yan uwa musulmi. A mu fara da ayoyin Alƙur'ani inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi waɗannan usulubai guda biyu. Ayoyin da suke magana kan lin su kowa ya san su, kowa ya haddace su. Kowa ya san su, kowa ya haddace su. Je ka tambaye shi ka ji me yake so. Ayoyin da suke magana kan lin kowa ya san su, kowa ya haddace su. Faqula lahu qawlan layyinan. Ina ba da muna fahimta, kowa ya haddace wannan, kowa ya san shi. Kowa ya haddace wannan aya, kowa ya santa. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum. Eh, buga ƙofa ka karɓa masa, yana ciki. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Ayoyin lin kowa ya haddace su. To ayoyin da suke nuna shidda shine mutane ba su haddace ba kuma ba su san su ba, ƴan usulubi kuma suke inkarin su. Na farko, Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ta'ala ya ba mu labari cikin Suratul Anbiya lokacin da yake kiran mutanensa zuwa ga tauhidi, yake musu inkarin shirka. Da ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa mutanen nan sun gane gaskiya, kawai musun gaskiyar suke yi, ba sa son karɓar gaskiyar ne, sai Annabi Ibrahim ya ce musu: Qul ata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum wa la yadhurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Lokacin da gaskiya ta bayyana gare su, faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun. Sai Annabi Ibrahim ya ce musu: afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadhurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Imam al-Qurtubi ya ce uffil lakum ay annatanu lakum. Yace fassara uffil lakum, wato Annabi Ibrahim ya gaya musu magana mai kaushi wacce ƴan usulubi in aka fassara musu ita da Hausa za su iya kiranta cin mutuncin mutane, za su iya kiranta zagi. To ga ta nan cikin Alƙur'ani, Annabi Ibrahim ya ce wa mutanensa: uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Annabi Musa alaihi salam shi ma ƙarshen Suratul Isra, qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu masbura. Abdullahi ibn Abbas ya ce wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu masbura, ya ce ai mal'una. Wato Annabi Musa ya kalli Fir'auna ya ce ni fa gani nake Allah ya tsine ma, ganinka nake tsinanne, kai kallon tsinanne nake ma kai Fir'auna. Ina ba da muna fahimta. To da haka ga littattafan tafsiri nan duk za mu karanta, ga Bagawi, ga Qurtubi, ga Ibnu Kasir, duk ga su nan, duk ga su. Ina faɗa ne a abin nan a gaggauce, duk za mu zo mu karanta cewa menene uffin lakum ay annatanu lakum, annatanu lakum. Wasu kuma suka ce alla'natu alaikum. Annabi Ibrahim ya ce Allah ya tsine muku albarka, uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Duk za mu karanta tafsirin ku ji. To da haka akwai kausasawa, akwai zafafawa. Galibi zaka ga ita wannan kausasawa din tana zuwa ne a gurbin da aka faɗakar da mutum game da wani abu na gaskiya kuma ya gane gaskiya ce amma ya girman kai. To a nan ne zaka ga an kausasa masa. Kama Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan ya tabbatar musu da hujja, hujja ta tsaya a kansu, sun gane, sun gane, faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimuna. Suka koma suna mitin a junansu suka ce gaskiya abin da wannan matashi yake faɗa, wato suna nufin Annabi Ibrahim, abin da yake faɗa fa gaskiya ne, lallai bautar gumaka ɗin nan shirka ne, kafirci ne. Innakum antumuz zalimuna thumma nukisu ala ru'usihim.
Bayan sun gane gaskiya kuma suka zo suka yi girman kai. Ina fata muna fahimta, suka yi watsi da abin da suka fahimta. To anan sai Annabi Ibrahim ya fusata, yace musu qul atabuduna min dunillahi, qala atabuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum wala ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum. Yace yanzu za ku dinga bautar abin da ba zai amfane ku komai ba, kuma ba zai iya cutar da ku ba. Uffil lakum walima ta'buduna min dunillah annatanu alaikum wannatanu ala alihatikum. Wannan zaka fassara da Hausa, zaka ce wannan wani mummunan zagi ne Annabi Ibrahim yayi musu, yayi wa ababan da suke bauta koma bayan Allah. Uffil lakum wa uffil lima ta'budun, ay uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Ina fata muna fahimta. Ga kuma Annabi Musa ya kalli Fir'auna ya ce masa wa inni la'azunnuka ya Fir'aunu masbura. To kaga salo ne na annabawa gaba ɗaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kuma kai tsaye Allah subhanahu wataala ya ce masa jahidil kuffara, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina. Sai Allah ya ce waghluz alaihim. Allah ya ce ka tsananta musu. Bari mu karanta me fassarar waghluz alaihim. Bari mu karanta daga maganar Abdullahi ibn Abbas cikin tafsirin Qurtubi. Bari mu ga menene ma'anar waghluz alaihim. Tafsirin Qurtubi shafi na 149. Bari mu ga waghluz alaihim menene ma'anarta. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Me ma'anar wannan ayar? Qurtubi yace qauluhu ta'ala, yace faɗin Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, jahidil kuffara, kai jihadi ga kafirai. Qurtubi yace al-khitabu lin-nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan aya tana magana kai tsaye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tadkhulu fihi ummatu min ba'di. Kuma wannan aya kama tana magana da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ma mun shiga cikin wannan maganar, ba iya manzon Allah ayar ta yi magana da shi ba, ta yi magana da shi kuma ta yi magana da al'ummarsa. Ƙila Qurtubi ya ce, aka ce al-muradu jahid bil mu'minina al-kuffara. Abinda aya take nufi, jahid, kayi jihadi, bil mu'minina, da mu'minai, al-kuffara, kayi jihadi ga kafirai, wato ka yaƙi kafirai da mu'minai. Sai ya ce wa qala ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce umira bil jihadi ma'al kuffari bis saifi. Ibn Abbas ya ce an umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jihadi ga arna, ya yaƙi arna da takobi, wa ma'al munafiqina bil lisani wa shiddatil zajri wat taghlizi, wa ma'al munafiqina bil lisani wa shiddatiz zajri wat taghlizi. Qurtubi yace wannan aya an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jihadi, ya yaƙi arna da takobi, ya yaƙi munafukai da baki, da hujja da dalili, wa shiddati zajiri, ya kuma tsananta kuma ya kausasa musu. Wannan shine abin da ayar ta yi umarni da shi. To amma in ka lura, su ƴan usulubi suna inkarin gilza ne, suna kore usulubi na kausasawa kwata-kwata. Duk wani dalili, duk wata aya da ka sani da za ta nuna kausasawa, suna faɗa da wannan, suna yaƙarsa, suna kiransa rashin usulubi, suna kiransa cin mutuncin mutane, suna kiransa menene? Cin mutuncin mutane. Ibnu Hajar rahimahullah cikin Fathul Bari, juz'i na 1, Kitabul Ilmi, a shafi Na 334 yana sharhi ƙarƙashin hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. An cewa Abdullahi ibn Abbas, inna Naufan al-Bakali yaz'umu anna Musa bani Isra'il laysa huwa Musa sahib al-Khadir. Aka cewa Abdullahi ibn Abbas, inna Naufan al-Bikali, wani babban malami tabi'i cikin tabi'ai, yaz'umu yana raye cewa anna Musa, wai Musa da ya zo cikin Alƙur'ani, laisa bi Musa bani Isra'ila, ba shine Musan da suka yi tafiya da Khadir, ba shine Musa na bani Isra'ila ba, inna ma huwa Musa akhar, wani Musan ne daban. Faqala, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce kadhaba aduwullah. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce ƙarya yake yi maƙiyin Allah. To wane ne wannan Nauf al-Bakali ɗin da Abdullahi ibn Abbas ya ce masa ƙarya yake yi maƙiyin Allah, wane ne? Ibn Hajar ya ce wa Naufun al-mazkur tabi'iyyun min ahli Dimashq, fadilun alimun la siyama bil Isra'iliyat, wa kana imra'ati Ka'b wa kana ibn imra'ati وكان ابن امرأة كعب بن الأحبار وقيل غير ذلك. Ibn Hajar ya ce Naufun al-mazkur, shi wannan Nauf ɗin da Abdullahi ibn Abbas yake magana kansa, yake ce masa kadhaba aduwullah, tabi'iyun, ya ce tabi'i ne, ɗalibi ne ga sahabban manzon Allah, min ahli Dimashq, ɗan ƙasar Sham ne, ɗan Dimashq ne, fadilun, mutum ne babba, malami ne babba, alimun, babban malami ne na nunawa, la siyama bil Isra'iliyat, ya ƙware a ɓangaren Isra'iliyat. Wa kana ibna imra'ati Ka'ab ibn al-Ahbar, Ka'ab ibn al-Ahbar, kuma ya kasance ɗan matar Ka'ab al-Ahbar ne. Ka'ab al-Ahbar tabi'i ne babba cikin manya-manyan tabi'ai waɗanda aka yi saɓani ma cewa sun riski manzan Allah ko ba su riski manzan Allah ba, kuma ba Yahude ne ya musulunta, min ahlil kitabi, ba Yahude ne ya musulunta, shine yake rawaito wasu kissoshi da suka zo cikin Attaura ko Injila. Ya shahara da zalika, ya shahara da wannan Kabunil Ahbar. To shi Naufal Bakali agola ne a gidan Ka'abul Ahbar, agola ne a gidansa. Abdullahi ibn Abbas da aka gaya masa cewa wannan babban malami ya ce Musa bani Isra'ila laisa huwa Musa sahib al-Khadir, innama huwa Musa akhar, sai ce kadhaba aduwullah. Abdullahi ibn Abbas ya ce ƙarya yake yi maƙiyin Allah. A a a a a cap. Da Abdullahi ibn Abbas ya bari ƴan usulubi sun ji labarin wannan magana, kaga da ƴan usulubi sun masa zazzafan raddi, sun ce masa Abdullahi ibn Abbas, in za ka yi raddi ka yi raddi daban, kawai ka ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne, amma me ya kawo sai ka ci mutuncinsa, me ya kawo sai ka keta shi, me ya kawo sai ka yaga masa rigar mutunci, me ya kawo kai baka iya raddi ba Abdullahi ibn Abbas sai ka yi cin mutunci, sai ka yi zagi. Maimakon kawai Abdullahi ibn Abbas ya ce a'a, abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ko su suna so a faɗa cikin rarrashi, ce a babban malami ne amma abin da ya faɗa kuskure ne, ko ba haka ba? Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce kadhaba aduwullah, ce ƙarya yake yi maƙiyin Allah. To sai Ibn Hajar ya ce in ba ku bari ku ji meye ma'anar wannan kadhaba aduwullah. Ibn Hajar ya sauka ƙasa ya ce qala Ibn Tin, Ibn Abbas ya ce, Ibn Hajar ya ce qala Ibn Tin, wani babban malami Ibn Tin yana cewa lam yurid Ibn Abbas ikhraja Naufin an walayatillah. Da Abdullahi ibn Abbas ya ce kadhaba aduwullah, da Abdullahi ibn Abbas ya ce wa Naufal maƙiyin Allah, Ibn Tin ya ce ba wai yana nufin fitar da shi daga walittaka ga Allah ba, ba haka yake nufi ba. Sai ya ce walakinna qulubal ulama, sai dai zukatan malamai, tamfiru idza sami'at ghayra al-haqqi, zukatan malamai sukan zabura, zukatan malamai sukan zabura idan suka ji wata magana ba ta gaskiya ba. Fayutliquna amsala hadha al-kalami Liqasdi az-zajri wat tahdhiri minhu. Zaka iya jin irin waɗannan maganganu masu zafi a bakin malamai, amma suna yin haka ne don tsoratarwa da tsawatarwa akan ita wannan magana da nuna muninta da nuna haɗarinta. Malamai suka ji magana da ta ci karo da Ƙur'ani da hadisi, zukatansu sukan zabura, kuma zafafan maganganu sukan fito daga bakin malamai. Ibn Hajar ya ce liqasdi az-zajri wat tahdhiri minhu. Malamai sukan yi zafafan maganganu a lokacin raddi, abin da suke nufi tsawatarwa da nuna wa mutane haɗarin wannan kuskure, ba wai shi wancan da ya kuskuren suke nufi ba, ba wai shi suke so su nuna ya zama arne, ya zama ɗan bid'a, ya yi kaza ba, ba ta shi suke ba. Suna so su faɗi maganganu masu zafi akan wannan kuskure don al'umma su gane haɗarin kuskuren da girmansa. Saɓanin yinsa cikin ruwan sanyi, sai mutane su ɗauka abu ne mai sauƙi ma bai taka kara ya karya ba, malam ma kawai cewa ya kuskure ne kawai, abin da malam ya ce kenan. Kuma wannan uslubi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, manzon Allah yana kishingide ya ce ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir, barin ba ku labarin manya-manyan zunubai masu halakar da mutane. Da manzo Allah ya fara, ya faɗi na ɗaya, ya faɗi na biyu, da ya zo na uku shine me? Shine me? Qauluz zur. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo faɗin qauluz zur, saboda ya nuna mutane haɗarinsa, yana kishin gida sai ya tashi ya zauna, fastawa jalisan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, magana ba ta wasa bace kenan, ya ce wa qaulaz zur, wa qaulaz zur, wa qaulaz zur, wa qaulaz zur, wa qaulaz zur. Ina fata muna fahimta. Da haka akwai zafafan lafuza da malamai kan faɗa lokacin raddi, ba sunansu cin mutunci ba, ba sunansu zagi ba. Wato ba cewa za a yi Abdullahi bin Abbas a nan ya yi raddi yana cin mutunci, Abdullahi bin Abbas ya yi raddi yana zagi, ba haka za a ce ba. Cewa za a Abdullahi bin Abbas ya yi raddi kuma ya yi amfani da usulubi na kausasawa, kuma hakan shine hikima a inda ya dace. Walakin na qulubal ulama tanfiru idza sami'at ghayra al-haqqi, zukatan malamai sukan zabura, fa yutliquna amsala hadha al-kalami, malamai sukan faɗi maganganu masu zafi lokacin raddi, liqasdi zajri wat tahdhiri, suna yin haka ne don tsawatarwa da tsoratarwa. Yace wa haqiqatuhu ghairu muradatin, ba sa nufin Abdullahi ibn Abbas nan baya nufin wai cewa wai Naufu ya fita daga walittaka ta Allah, ba haka yake nufi ba. Qultu, Ibnu Hajar ya ce wa yajuzu an yakuna Ibn Abbas ittahama Nawfan fi sihhati Islami. Ibnu Hajar ya ce zai iya yiwa kuma zahirin maganan nan haka ne, cewa wato Ibnu Abbas yana tuhumar wato imanin shi Nauf, ko yana tuhumar musulunci shi Nauf al-Bakali au al-Bikali. Sai dai maganar da ta furin jaye wannan maganar ta Ibnu Tin, tunda dai ga tarjamar da Ibnu Hajar ya masa, ya ce Naufun al-mazkuru tabi'iyyun min ahli Dimashq, fadilun alimun, babban mutum ne, babban malami, alimun bil isra'iliyat. To ka gani Abdullahi bin Abbas ba shi yake nufi ba, yana faɗin wannan magana ne mai zafi da ya ce aduwallah da tsoratarwa da tsawatarwa. To shine abin da su ƴan usulubi ba sa ganewa. Ku gane jama'a, wannan shine karatun da ɗan usulubi ba zai iya ganewa ba. Shi in zaka zo kai raddi, ka zo ka zama miskini haka, ka ce jama'a dai kawai wannan kuskure ne, jama'a, jama'a ji tsoron Allah, wannan kuskure ne, ce assalamu alaikum. Wai ka yi magana mai zafi, ka faɗi wasu lafuza masu zafi don nuna haɗarin shi wannan kuskure da girmansa, su suna ganin wannan rashin usulubi sunansa. Shi yasa su a addinin su babu wani usulubi sai lin, tausasawa. Amma duk inda shidda suke ita su suna inkarinta. Gashi ƙararrafa, ni ban sanya suke fassara wannan ayar ba, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, ban sanya suke fassara ta ba.
Ko ya halatta a ci mutuncin su arna? Ai suna cewa har arne ma kai masa ko uslubi mai kyau dan ya karɓi musulunci, ko? Suka ce gashi nan Fir'auna arne ne, amma Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan. Allah ya ce a ce wa Fir'auna qawlan layyinan kuma arne ne. To nan kuma an ce jahidul kufara wal munafiqina waghluz alaihim. Me ake nufi waghluz alaihim? Me tafsirin waghluz alaihim? Cewa kausasawa a inda kausasawa ta dace. In ba haka ba sai ka ɗauka ai ayoyin suna cin karo. Can Allah ya ce walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Nan kuma an ce waghluz alaihim, kuma duk mutum ɗaya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nan an ce walau kunta faddan ghalizal qalbi, nan kuma an ce waghluz alaihim. Ya za a haɗa ayoyin? Shine allinu warrifqu fi mawdi'ihi washiddatu wal ghilza fi mawdi'iha. Shine Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce la yunkiru shidda illa ahadu rajulain, ya ce imma jahil wa imma sahib hawa. Sheikh Nasiruddin Al-Albani da yayi wani raddi ga wani ɗan ɗariƙa sufi, sai wani ɗan usulubi ya zo yake cewa buɗi buɗi sunan wanda Albani yayi wa raddi, Buti. Da yayi wa Buti raddi, sai wani ya zo yake cewa Nasiruddin Al-Albani raddin yayi amma kuma ka tsaurara. Eh, raddi yayi amma kuma kalaman sun yi zafi a karmakallahu, da dai an sauƙaƙa kawai a ce dai yayi kuskure ba daidai ba ne, amma ka faɗi maganganu masu zafi a kansa. Sai Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce la yunkiru shidda ala ahli al-bid'a illa ahadu rajulain, ko jahili ko kuma wa ko sahib hawa. To mu je kan abin da suke faɗa cewa su abin da suke cewa akwai bambanci tsakanin ɗan bid'a da Ahlus sunna. In ɗan bid'a ne kake masa raddi to ka faɗi kowace kalma mai zafi babu laifi, amma in Ahlus sunna ne shi kuma kar ka zafafa. Kun gane? Suka ce ai raddi da na ɗan bid'a da na Ahlus sunna ba zai zama ɗaya ba. Shi wannan ɗan uwanka ne Ahlus sunna, wannan kuma ɗan bid'a ne. To ya za a yi raddi da za a yi musu ya zama ɗaya? Eh, raddi ga ɗan bid'a da Ahlus sunna ba zai zama ɗaya ba. Amma abin da muke so ku ba da amsa, kun yadda cewa akwai usulubi na gilza kuma shi ma akan iya yin sa ko da kan ɗan uwanka ne salafi Ahlus sunna yayi kuskure, idan ya cancanci a kausasa masa za a iya kausasa masa, ko kuma haramun ne a kausasa wa duk wanda ya ce sunansa Ahlus sunna duk laifin da zai yi? Yaran nan fa jahilai ne fa, wallahi tallahi yaran nan jahilai ne. To ga littafin Ibn Rajab, ga alfarq bainan nasihati wat ta'yir libni Rajab al-Hanbali. Ga littafin Ibn Rajab, bari mu karanta mu ji yaya abin yake. Ibn Rajab ya ce wa amma al-mubayyinu li khata'i man akhta'a min al-ulama'i qablahu idza ta'addaba fil khitabi wa ahsana ar-radd wal jawaba fala haraja alayhi wala lawma yatawajjahu ilayhi. Ibn Rajab ya ce duk wanda zai yi wa malaman da suka gabace shi raddi na gaba da shi, za mu zo za ku ji akwai wata ka'ida da wannan matashin yake kafa, wannan yaron da muka kunna sautinsa yana kafa wata ka'ida cewa wai in mutum ya girme ka ba za ka yi masa raddi ba, ko ka ga ya yi ɓarna cikin addini, in ya girme ka sai dai a nemo sa'ansa ko wanda yake gaba da shi, amma kai da kake ƙasa da shi ba za ka yi masa raddi ba. In ji wannan yaron. Ya ce shi yasa da ya ji Fantami ya ce carbi ya halatta, ya ce ya san maganar Fantami ba daidai ba ne, ce amma bai fito ya yi raddi ba, bai fito ya yi raddi ba saboda shi yana da ladabin gaske. Bai fito ya yi raddi ga Fantami ba saboda shi ba sa'an Fantami ba ne, a nemi sa'annin Fantami su yi masa raddi. To kafin mu yi masa raddi akan wannan magana a ilmance, shi dai wannan yaron fa da yake maganan nan, kusan zaka iya cewa duk raddin ma da yake yi zai wahala ka nemo raddin da yayi wa wani wanda yake ƙasa da shi a shekaru. Duk raddin da ya taɓa yi tun da ya fara raddi A nemo a ce masa ya nemo raddin da yawa wani wanda yake ƙasa da shi a shekaru, ya nemo raddi ɗaya da yawa wani wanda yake ƙasa da shi a shekaru, ba zai fa iya kawowa ba. Duk raddin da yake yana yi wa waɗanda suka girme shi ne. Anas, kawo wanda ka taɓa yi wa raddi wanda ya girme ka, wanda yake ka girme shi. Kawo wanda ka taɓa yi wa raddi wanda ka girme shi. Ina ba ta ka fahimce ni. Kawo wanda ka taɓa yi wa raddi kuma ka girme shi, kana gaba da shi. Ko ni ɗin yanzu da kai min raddi, ai na girme ka Anas, nesa ba kusa ba, ni ba ma ba sa'an ka ba ne kwata kwata. Ina ba ta ka fahimce ni. Ba sa'an ka ba ne kwata kwata, ni ba a shekaru kuma a sanin ilimi da karatu, ba alfahari ba, ni ba sa'an ka ba ne ko kaɗan. Babu haɗi ko ta kusa ko ta nesa. Amma ni kai min raddi kuma ka ƙiwa Fantami. Kuma kwanakin baya Allah ya ji kan marigayi Dr. Idris Abdulaziz, ya yi masa rudud sosai da ya faɗi wasu maganganu, ya fito ya yi raddi ga Dr. Idris. To ya kai wa Fantami, ka ƙi wa Fantami kuma kai wa Dr. Idris, ya kai haka? Wannan ka'idar ku anya da gaske kake kana amfani da ita? Kai ma ƙarya kake ba, kai ma ƙarya kake Anas, baka amfani da ka'idar cewa wai in mutum ya girme ka ba kai masa raddi. Ibn Hajar ya ce, a Ibn Rajab cikin wannan abun nan littafi nasa Al-Farq bainan Nasihati wat Ta'yir, tana cikin Majmu' Rasail Al-Hafiz Ibn Rajab, mujalladi na 2, shafi na 406. Ibn Rajab ya ce, wa amma al-mubayyinu li khata'i man akhta'a min al-ulama'i qablahu, wanda ya zo zai bayyana kuskuren malaman da suka gabace shi. Kaga dole tunda suna gaba da kai sun girme ka. Wani ma mai yiwa ya baka shekara 1000, wani malamin ma shekara 1000 da yinsa ya mutu ya koma ga Allah, wani shekara 500, wani shekara 600, wani 700, 800, wasu malaman 1000 da wani abu. Amma sai a ɗauko a ce nan Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, nan sun yi kuskure. Ibn Rajab ya ce, idza ta'addaba fil khitabi, idan yayi magana ta ladabi, wa ahsana radda wal jawaba, ya kyautata raddi, ya ba da amsa mai kyau, fala haraja alaihi wala lauma yatawajjahu alaihi, babu laifi a kansa kuma shi ba abin zargi ba ne. Sai ya ce, wa in sadara minhu min al-ightirari bi maqalatihi fala haraja alaihi ay aidan. Yace kai da ma zai zafafa ya faɗi wata magana ta zafafawa, ya faɗi wata magana ta zafafawa ga wato malaman da suke gabaninsa waɗanda suka wuce suka shuɗe, lokacin da yake musu raddi ya faɗi wata magana ta al-ightirar, ya ruɗu da cewa shine akan gaskiya, har ya faɗi wata magana ta suka ga abin da suke kai na kuskure. Nan ma Ibnu Rajab ya ce fala haraja alaihi, ce ko kayi wannan kausasawar ko zafin, shi ma babu laifi. Ina ba da muna fahimta, babu laifi. Sai ya ce wa qad kana ba'du salafi idza balagahu qawlun yunkiruhu ala qa'ilihi yaqulu kadhaba fulanun. Yace babu laifi, magabata ma sun kasance sukan zafafa lokacin da suka ga wani dan uwansu Ahlus sunna yayi kuskure, sukan ce kadhaba. Kaga kon aka ce ƙarya ne abin da wani ya faɗa, a faɗi sunan babban malami a ce abin da ya faɗa ƙarya ne, ƙarya ne. Ka san ko wannan ba tausasawa ba ne. Da kuna nan ƴan usulubi da za ku yi raddi ga magabata da yawa, kai har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kun yi raddi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labarin cewa Abu Sanabil, ɗaya daga cikin sahabbansa, ya ba da fatawa cewa wata mata ta mijinta ya rasu ya barta da ciki, yaya iddarta take? Almutawaffa anha, menene iddarta? Matar da ta mijinta ya mutu ya barta da juna biyu, da ya za ta yi idda? Bi wad'i hamliha ko kuma bi 4 ashhurin wa ashr. Za ta yi idda ne in duk ran da ta haihu ta yi idda, ko ranar da mijin nata ya rasu? Ya rasu da safe, da azahar kuma ta haihu, to da la'asar ma za a iya ɗaura mata aure, za a iya taruwa da la'asar ma a ɗaura mata aure, babu, ta gama iddarta. Ran da ya mutum kuma ta haihu a ranar, kuma za a iya ɗaura aure a ranar, saboda Haihuwarta ita ce iddarta kawai. Wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yada'na hamlahunna. To maimakon Abu Sanabil ya ba da wannan fatawa ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yada'na hamlahunna, sai je ɗauko wancan ayar. Na'am, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Sai ɗauko wannan ayar ya ce ko ta haihu sai ta yi wata 4 da kwana 10 kafin ta yi idda. Sai aka zo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ga fatawar Abu Sanabil. Sai manzon Allah ya ce kazaba Abu Sanabil. Manzon Allah ya ce ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, zafafawa wajen mai da kuskure. Kamar yadda Ibn Tin ya faɗa cikin Fathul Bari, ba Abu Sanabil ɗin ake nufi ba, kuskuren da yayi ɗin ake nufi a tsawatar akan wannan fatawar ta kuskure da yayi. Da haka lakinna qulubal ulama idza sami'u ko idza sami'at ghayra tamfiru idza sami'at ghayra al-haqqi fayutliquna mithla hadhihi al-alfazi yuriduna az-zajr wat-tahdhir, kama qala Ibn Hajar an Ibn Tin. Ina fatan kuna fahimta na 'yan usulubi. To nan ma sai Ibn Hajar ya faɗi wannan magana. Ibn Rajab, afwan, Ibn Rajab ya ce za a iya kausasawa, dan ka kausasa a cikin raddi ba laifi ba, shi ma usulubi ne, yana Qur'ani, yana cikin sunna, akwai shi a sunna, akwai shi a Qur'ani. Yace wa qad balagha al-a'immatu al-wari'un fi inkari maqalatin da'ifatin li ba'd al-ulama wa radduha ablagha ar-radd, kama kana al-imam Ahmad yunkiru ala Abi Thawr wa ghayrihi maqalatin da'ifa tafarradu biha wa yubalighu fi raddiha alaihim. Hadha kulluhu hukmu adh-dhahir. Yace wannan hukuncin zahiri ne. To sai abin da ya shafi batini a zuci kuma, kai da kai raddin me kake nufi? Gaskiya kake so ka yada a cikin al'umma? Kana so ka fito da gaskiya ne, ko kuma kawai kana so ka taɓa mutuncin shi wanda ya kuskuren ne? Dama jiransa kake, dama haushinsa kake ji, dama haushinsa kake, Allah Allah kake ka ji yayi wani kuskure, saboda kana so kai amfani da wannan ka ci mutuncinsa. In wannan ce niyyarka, to abin da ka niyyata shine aikinka. Idan kuma niyyarka kayi ne dan bayyana kuskure, saboda a gane kuskure ne a nisance shi, baka da niyyar cin zarafinsa ko cin mutuncinsa, to kai ma abin da ka niyyata yana nan. Ibn Rajab da ya gama gaba ɗaya sai ya ce wa hadha kulluhu fi haqqil ulama al muqtada bihim fid din. Wannan magana da ake cewa an za ka yi musu raddi, ka yi ladabi, ka nemi lafuza masu kyau, in ma ka zafafa, amma dai a nemi lafuza masu kyau shine galibi abin da ake yin raddi ga manyan malamai da sauransu. Sai ya ce hadha kulluhu fi haqqil ulama al muqtada bihim fid din. Wannan ana maganar malamai waɗanda suke manya-manya, waɗanda ake koyi da su a cikin addini. Sai ce fa amma ahlul biɗa wad dalala, amma kaga yan bid'a batattu, wa man tashabbaha bil ulama, da jahilai da suke sa rigar malinta, falaysa minhum, ba sa cikin waɗanda ake magana cewa wai ta'addaba fil khitabi wa ahsana ar-radd wal jawab, ba sa ciki. Yace fa yajuzu bayanu jahlihim, ya kamata a zauna ma kawai dan ai bayanin cewa tatattun jahilai ne. Wa izharu uyubihim, ya halatta a dinga bayyana aibukansu, tahziran min al-iqtida'i bihim, dan a tsawatar da mutane su daina ganin mutuncin su, su daina kallon su a matsayin malamai masu karantar da addini, dan su daina karɓar ɓarnar da suke yi da sunan addini. Sai ce wa laysa kalamuna al'ana fi hadha al-qabil. Ibn Rajab ya ce wannan littafin gaba ɗaya mu ba waɗancan muke nufi ba, ba 'yan bid'a ko kuma jahilai da suke sa rigar malinta ba su muke magana ba. Muna maganar malamai na Allah, manya-manyan malamai da ake koyi da su wajen riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Ahmad da makamantansu. Wani ya zo yana magana yana cin mutuncinsu, yana cin zarafinsu saboda sun yi wani kuskure, wannan ba daidai ba ne. Ko da zai faɗi wata magana mai zafi a cikin raddi, to kada ta kai matakin wato cin mutunci ko matakin ƙoƙarin zubar da su. Ya ce amma 'yan bid'a Da jahilai masu ƙaryar ilimi waɗannan ya ce ba ma su muke magana a kai ba, su wannan ba da su ake ba. Jama'a, abinda za mu yanzu bari mu ba da damar kiraye-kiraye. Ina son waɗannan matasan su kira ni yau ɗin nan. Saboda ina so maganar usulubin nan yau a gama usulubin nan a gama ta ƙare. Kada wani ya sake koma gefe ya dinga cewa ba a yi usulubi ba, ba a yi usulubi ba, nan ba usulubi. Ina ba da muna fahimta. Ina waɗanda suka fito suka ce suna yin min raddi akan maganar usulubi, suna ina? Ai na sanar na ce a kira. In ba kwa kusa ba ku da wani wakili da zai sanar da ku cewa gashi ina neman ku yau Lahadi, tunda mai yiwuwa kuna gida. Za a iya kira na WhatsApp call. Kai tsaye a WhatsApp call za a kira, shine 09061381643, lambar mu da aka sani. Allah ta'ala ya datar da mu. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu. Kana magana da Shamsu Usman da ke nan Singa Market.
Malam Shamsu, muna maraba da kai, bismillah.
Malam, wallahi tan tagariyar son zuciya ne. Mu ba malamai bane ba, amma tabbas abubuwan da suke yi wallahi son zuciya ne. Gaskiya ce ka fito da ita karara kuma saƙon an gane. Abinda ake buƙata a sako in ka faɗe shi a gane me kake nufi. To mu da ba malamai bane mun gane me kake nufi. Ba cin mutunci bane, kuma shi bai duba ƙaryata manzon Allah da ƙaryata ayar Allah da ya ba. A'a, ya fi ganin girman Asadu Sunna akan maganar manzon Allah da kuma ayar Allah.
Malam, ka lura da wani abu, barin faɗe shi ko zaka tuna.
Yawa, ina sauraron ka.
Ka lura cewa shi Anas raddin da muka yi masa mun ɗauko maganarsa gaba ɗaya, tsokacinsa akan ba da kariya ga Asadu da ya yi. Za ka ga mun ɗauko magana tasa mun kunna duka muka tsefe ta, mutane suka gane cewa magana ya yi ta son zuciya. Ya je ya ɗauko wani hadisi wanda bai da alaƙa da maganar Asadu, yana ƙoƙarin ya nuna wannan shine abin da Asadu ya faɗa.
Wannan haka yake.
Kaga kuma wannan abu da muka fito da shi, abin da muka fito da shi mutane sun gane. To da ya ga ba zai iya magana akan nan ba, ba zai iya magana akan wannan gabar ba. Kawai sai ya dawo asalinsa maganar usulubi. Ka gane?
Kuma shi ma irin wannan usulubin da yake magana cewa kana yi, shi ma in baka manta ba watanni 4, 5 baya da suka wuce ya yi su akan Dr. Idris.
Eh.
Ya yi su.
To ya ce Fantami
kake faɗa akan shi gaskiya ne.
Ya ce ya kiwa Fantami babba ne.
Ba an ba su ba, ya ba su kwamfuta da 250,000 50,000 ba. Idan ya mai radi mai zafi gaba, in wannan damar ta samu ta zai zo ya ba su? Ai kai ma ka san ba zai yiwu ba ai.
To ya ce dai wai amma ya ce wai ka'ida ce. Ya ce ka'ida ce yake tafiya a kanta, wai ƙarami ba zai yi wa babba ba, mun yan mutum ya girme ka to ba za ka yi mai raddi ba, wai ka'ida ce ta musulunci wannan.
A wannan kuma ai yanzu ka biya mai karatu, yanzu wannan karatun da ka biya mai sai ya zo ya warware shi da ilimi in ya isa. Kawai wannan shine magana.
To Allah ya datar da mu, jazakumullahu khairan.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bakwai fata an wani lafiya.
Barka dai, da wa muke magana?
Fa Zurmi.
Mala Aliyu, muna maraba da kai, bismillah.
Yawa, Malam Baffa, da fatan dai an wani lafiya.
Wallahi alhamdulillah.
To, bayanin da ka san eh Malam Baffa shine dukkanin bayanin da kai a yanzu baka yi bayani akan cewa kamar ahli sunna ƙarya a wajen raddi ya halatta ko bai halatta ba.
Na'am, ina jinka, muna jinka sosai.
Nan kuma kaga misali irin usulubin da kake amfani da shi, ka ce da ahli sunna kamar irin ke dahuli jahili da irin kalmar cewa da kiki ɗin nan, kuma mutum mai ilimi, kaga duk wannan usulubin da ahli sunna bai zo daidai ba. Sannan irin bayanin da haka bayani na magabata, irin usulubin da suka aiki suka amfani da shi, kwata-kwata ba irin wanda kake amfani da shi ba ne ai.
To dan tsaya, dan tsaya mu tambaye ka mu ji wannan yana daga cikin wanda muke amfani da shi ko baya daga ciki. Cewa mutum maƙiyin Allah, idan ana masa raddi a ce ƙarya yake yi maƙiyin Allah. Wannan yana cikin na ahlus sunna ko na baya ciki?
Kamar a ce da mutum ƙarya yake yi.
Kuma a ce mai maƙiyin Allah.
Gaskiya wannan to ai kuma misali kuskuren shi ba zai sa a ce mashi maƙiyin Allah ba ai.
Yawwa, to wannan maganar ahlus sunna sun faɗa, tana cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Ilmi. Ka duba hadisi, bari mu nuna maka. Saboda na ga kama kai kana so kai magana ne da ka yi magana kuma ta jahilci, kawai ka yanke da ka faɗa.
Ba wai magana bace ta jahilci.
To gashi ga hadisin Abdullahi ibn Abbas, wani babban malami, Ibn Hajar ya ce babban malami ne mai falala mai girma, alimun bil Isra'iliyat, tabi'i ne, ɗalibi ne ga sahabban manzon Allah. Amma kuskure ɗaya yayi aka ce masa ƙarya yake yi maƙiyin Allah, za a yi masa raddi. Kuma mai masa raddi sahabi ne na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yadda da wannan usulubi ne ko shi ma nan ba usulubi?
To Baffa Hotoro, to ya halatta ka mutum.
A'a, ka amsa min da Allah, ka fara amsa min wannan da Allah. In ka amsa wannan sai mu gane. Wannan maganar akwai usulubi a ciki ko ba usulubi?
A ni yanzu na sai in ce musahabi bai da usulubi.
A to kaga abin naka ne, ashe ni raina ni kawai kai. To nagode. Jama'a, ga lambar mu nan mun faɗa fa, a daina kiran mu da ɗaya lambar nan, mun faɗi lambar mu 090 61 38 61 38 16 40. Wannan ita ce lambar da muke amfani da ita. Wannan ita ce lambar da muke amfani da ita, 090 61 38 16 43.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Kana magana da Abdulbaki ibn Yahya.
Abdulbaki, muna maraba, bismillah.
Masha Allah. Jazakallahu khaira, hayyakallah. Muna ganin ƙoƙari malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Wato waɗannan mutanen da suke maganganu akan irin waɗannan abubuwan da kake faɗa su ne suke bayyana na gaskiya, yawanci soyayyen zuciyarsu ne yake sawa ba sa tsaya su fahimci abin da yake na hakikanin addini. Don haka duk mutumin da ya sa son zuciya a cikin to tabbas gaskiya ko da ga gaskiya a gabansa ba zai iya fahimtar ta ba, kawai abin da yake na san ransa shine kawai yake a gabansa.
Ƙwarai da gaske.
Don haka duk waɗannan abubuwan da mutane za su dinga yi, wanda suke da ƙoƙarin za su fahimci abin da yake na gaskiya suna nan suna fahimta kuma suna addu'o'i cewar Allah ya tabbatar da su akan manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa.
Muna godiya, amin malam, Allah ya amsa, Allah ya amsa, jazakallahu khairan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Barka dai, da wa muke magana?
Barka dai, kana magana da Habib daga Katsina.
Jama'a, lambar kira ita ce 090 61 38 16 43.
Wannan ita ce lambar da muke. Malam muna jin ka. Malam waye daga Katsina?
Malam Habib.
Malam Habibu daga Katsina, muna maraba da kai Malam Habibu. Bismillah.
Yawa, barka da malam. Ya hidin?
Alhamdulillah malam, muna godiya.
Dama mun ga sanarwar da kai na program wannan da za a yi.
Eh.
So mutanen da mun ji abubuwan da suke ta faɗa tun jiya, suna ta habaici, suna ta kaza, suna ta kaza, ba usulubi, ba abin karantarwa. To kuma gashi an ba su dama amma sun kasa kira kuma.
A ya kamata a ce sun kira kuma gaskiya.
A wannan ya kamata ma, ai ba ma mai wannan ba, dama ya kamata su kira in dai da gaske ne, sai a tattauna a kare su.
Eh, ya kamata.
Sai a tattauna a kare su.
Kaga
Su za ka ga su suna yi, akwai wanda ba sai na ambaci sunan shi ba, wani marigayi da ga har yanzu ya mutu amma ba su bar shi ba, suna su kan shi da magana haka su, amma an taɓa nasu ɓangaren nasu sai ga suna magana. Idan an taɓa, kaga wannan kamar akwai son zuciya, ku za ku taɓa na wani amma ba kwa so.
A malam, ga son zuciya ma ƙarar abin mamaki, wai wani yaron ya ce wai ka'ida ce wai na gaba da kai ya girme ka a shekaru ba za ka yi mai raddi ba. Shi kuma yanzu aka titse shi aka ce kawo raddin, dukkan raddin da ya taɓa yi ya kawo wanda ya taɓa yi wa wanda yake ƙasa da shi a shekaru.
Yau
Me yiwuwa fa duk ko ɗaya ba zai iya samu, saboda ni bana tunanin akwai wanda ya taɓa ya girma duk waɗanda ya wa raddi bai bana jin ya girma ko mutum ɗaya.
Babu, babu, babu.
Ba jin ya girma ko mutum ɗaya gaskiya.
Abu da
To kaga ashe saɓanin ƙa'ida ta musulunci yake ta yi shi tintini. Na ce kaga yana aiki da saɓanin ƙa'ida ta musulunci tintini.
Na ma Kano kaza. Ban ji ka ba Kano kaza ya ɗan yanki.
Eh, na ce kaga yana aiki da saɓanin ƙa'ida ta musulunci. Ya ce ƙa'ida ladabi na musulunci shine ba za ka yi wa babba ba.
Ka gani, ka gani.
Tunda ya girme, kaga ni ma raddin da ya mun jiya kaga ya saɓa wa musulunci. Ko raddin da ya mun jiya ya saɓa wa musulunci. Ya saba ƙa'ida ta musulunci a wajensa. Saboda na girme shi, na girmi ɗayan ma shi ma da ya raddin duka. Duk ba sa'ani na ba ne. To kaga kenan
Allah karka ambaci sunan su.
Kaga kenan sun abin nan, sun saba wa ka'ida ta musulunci, sun yi wanda ya girme su raddi.
Sosai, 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 sosai. Kuma wallahi malam, abin da ka faɗa din, ɗaya daga cikin su yana tare da kai, amma kawai saboda
Ban sani ba ko fanta mu ne kaɗai ya girme shi.
Ai lalle ka kalau kallon. Ai lalle ka, ai ɗaya daga cikin su Malam, in ni na saurara ɗaya daga cikin su, ba shi yaron mai gilas ba.
Allah ya kyauta.
Shi ɗayan abin da ka faɗa yana tare da kai, amma sai ya bi yana wani kumbiya kumbiya, yana kumbiya kumbiya, da biya baya so ya fito garara ko ai ba ka wannan lokacin ya kamata a ce shi Asadul Izadan ya hito ya yi magana ba, a wai saboda yanayin shugabannin da muke da su yanzu, ai suna kaza, suna kaza, suna kaza. Oh, sai yanzu ya san wannan, amma kai da ka faɗa sun san gaskiya ne, maimakon su mara baya, amma da yake baka cikin su, haka matsalar da muke samu da su kenan.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta malam. Jazakumullahu khairan. Muna godiya sosai. Allah ya saka.
Insha
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum, barka dai.
Barka da wannan lokaci. Da wa muke magana? Kaɗan matsar da wayarka.
Ok, kana magana da Khalifa Awal Ibrahim.
Malam Khalifa, muna maraba, bismillah.
Ya karamakallahu, ni dama mukan yi waya da kai. Ina kiran ka kai tsaye daga nan Milan, Italy.
Masha Allah, ina maraba, muna maraba da kai.
Malam, ba abin da za mu ce muku sai dai Ubangiji ya kare ku, ya tsare ku, ya ƙara fahimtar ilimi da hasken makaranta.
Amin, amin, Allah ya amsa, muna godiya.
Wallahi malam, wani abu da zan faɗa cikin ɗan minti ɗaya haka shine, kafin in mutum yana bibiyar karantarwar ku da usulubin da kuke bi, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda kaga yana faɗa da irin wannan abin, ba mu ce ba kwa kuskure ba, wallahi malam, sai dai wanda yake kan wani layi na daban, ba kuma dai sunna ba. Illar maganar da ake kawowa ta usulubi da kuma illar maganar da shi Asadi ya faɗa.
Ai ba haɗi.
Mu da muke tare da mutane. Bari ka ji ma malam illar da take faruwa. Mutane fa sun fara ganin shakkun adalcin Ubangiji fa.
Kaga magana ce mai haɗari wannan, zai halakar da jama'a.
Ka gane?
Ya kasa gane
Fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu.
Wallahi, wallahi haka, wallahi malam, a yanzu haka kullum sai kayi ƙoƙarin ka danda mutane, ka nuna musu cewa fa wannan mutumin fa ba fa representative da yake na musulunci ba fa, wannan abin da ya faɗa ba fa haka yake ba. Don mutane su ce maka, to menene amfanin hisabi? Wani ya fito ya ce maka, ya gaya maka maganganu, ya nuna magana, kuma wallahi da ba su da wannan tunanin sai da ya kawo musu wannan illar.
To Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri.
Amin. Sannan kuma malam, abin da na rufe a kai, wayan magana usulubin nan da ake a kai, usulubi usulubi, wai ba za a dinga kallon wai mai actual su ɓannar da suke ba, sai su dinga kallon wani usulubi usulubi, kowa ba da irin yadda yake yanayin maganarsa ba.
To su dai suna inkari, ai hadarin abin ma malam, ba wai in suna inkarin usulubi usulubi din da suke cewa, suna inkarin wani abu ne wanda ya tabbata a Qur'ani da hadisi, kamar yadda muka yi musu bayani.
Gaskiya ne malam.
Cewa kausasawa, usulubi na kausasawa, su dinga kiransa da sunan cin mutunci.
Gaskiya ne.
Duk inda aka samu kausasawa sunanta cin mutunci. To kaga Annabi Ibrahim ma kaga yayi cin mutunci kenan. Annabi Musa yayi cin mutunci. Kai manzon Allah ma sai sun siffanta shi da cin mutunci. In dai duk kowace irin kausasawa, kowace irin kausasawa sunanta cin mutunci.
Gaskiya ne malam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Abu Dharr, innaka mru'un fika jahiliya.
Gaskiya ne.
Yace kai mutum ne akwai maguzanci tattare da kai.
To.
Manzo Allah ya zafafa wa Mu'az ibn Jabal, ya gaya masa magana, abin nan, Abu Dharr ya gaya masa magana mai zafi, saboda ya ce wa Bilal yabna Sauda ayyara rajulan bi ummihi, ya aibata Bilal da mahaifiyarsa, yana ce masa ya kai dan baka. Zagi. Kaga wannan ko a Hausa ai zagi ne, ya kai dan baka. Kaga zagi yayi. Sai manzo Allah ya ce masa innaka mru'un fika jahiliya. Sai manzo Allah ya mai masa da amsa mai kaushi, ya ce kai mutum ne akwai maguzanci tattare da kai.
Gaskiya ne.
To kaga da a tsari na 'yan usulubi ne, sai a ce kawai a ce masa yayi kuskure, ba sai an ci mutuncinsa ba, ko ba an ce masa yana tattare da maguzanci ba. Mu'az ibn Jabal, Mu'az ibn Jabal, barin ƙara ɗaya. Mu'az ibn Jabal sallah kawai ya jawo mutane, yayi musu doguwar sallah suka kasa jurewa, har wani matashi ya fita daga Bani Salima ya je kai wa manzon Allah ƙara cewa Mu'az ibn Jabal yana musu doguwar sallah, a raka'a ɗaya a karanta Baƙara.
Gaskiya ne.
Ya je gaya wa manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemo Mu'az, ya ce masa afattanun anta ya Mu'az?
Gaskiya ne.
Yanzu kai Mu'azu fitinannen mutum ne, dama kai fitinannen mutum ne akan jan sallah.
Gaskiya ne malam.
Akan jan sallah aka ga. To kaga da cewa ana raddi babu duk wata kausasawa sunanta cin mutunci, kaga duk wannan sunansa cin mutunci.
Wannan ko shakka babu. Ai malam fa sai dai Ubangiji ya ci gaba da saka maka da alkhairi. Wallahi malam, in kaga adadin mutanen musamman mutanen da suke ƙasashen waje da suke bibiyar al'amuranka, suke biyan karantarwa duka, wallahi malam, kai kanka wallahi na san baka taba imagine haka ba. Allah ya albarkaci.
To Allah ya datar da mu, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mana a mizani, Allah ya sa mana a mizani. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Mun gode sosai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akar makalla, sunana Sadiq daga Nasarawa.
Malam Siddiq daga Nasarawa, muna maraba da kai, bismillah.
Muna godiya da wannan karatu ba. Wayancan bayan Allah nan kawai son bin son zuciya suke. Kawai. Domin ta ya za a ka tabbaka ra'ayinka akan Malam Pantami, amma wanda wazahan kuma ga Malam Idris can wanda gaba ɗaya ya girme su.
Ya girme su duka.
Shi ya girme su, amma shi kana ci masa mutunci, kana yi masa raddi, amma nan kuma kai kaga akwai rashin gaskiya a lamarin nasu.
To shi Dr. Idris ai na ga zai haifi Fantamu ma fa. In ya abin nan zai haifi Fantamu. To amma kaga bai yi wa Fantamu ba, wai Fantamu babba ne, amma shi wancan ba babba ba ne.
Saboda yana da kuɗi, yana da mukami. Sai kuma malam, akwai abin nan shawara da nake so in bada.
Na ce misali kaga ka fahimtar da mu duka usluban biyun duka daidai ne, da shi na kausasawa da kuma na wadda ake cikin ruwan sanyi din, depending on yanayi da aka samu ko ake shi waki ko da aka tsinci wanda ya fi dacewa.
Kwarai da gaske.
Kamar misali a malamai, a tunanina ne wannan. Kamar misali a yanzu kana da alaka da wani malam wani kaza, ka je wata bambara ma ko ya shirme, idan ka kira shi ka tsaye masa da hujja, kai masa bayani, ka ji cikakken bayanin, ka gaya masa kazan nan fa ko ya fito ya janye, ya fito ya janye tun da wuri.
kuskure ne,
To amma ya ki fitowa. To ni na ganin idan aka irin wannan, aka tsaye da hujja, aka yi masa bayani, aka kau da duk wani shubha, amma ya ki janye maganan kuma ya bayyana cewa bai da gaskiya. To a tunani na fa ku ne malamai, to a nan shine za a fito gaba ɗaya a bayyana wa al'umma gaskiyan zancen. To kaga
Ka kyauta. Ai in ka lura, malam, ban katse ka ba Malam Siddiq, in ka lura waɗancan ayoyin guda biyu da muka kawo, da maganar Annabi Ibrahim alaihi salam da maganar Annabi Musa ga Fir'auna, duk zaka ga wannan zafafawa ta biyo bayan wato gaskiya ta bayyana kuma an ki karɓa. Kaga Annabi Ibrahim bai ce musu uffil lakum walima ta'buduna min dunillah ba, bai ce musu haka ba, sai da aka ce faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun thumma nukisu ala ru'usihim. Sai da suka gane cewa suna kan bata kuma suka doge, suka yi girman kai, su gaskiya ta bayyana suka ki karɓa. To anan ne Annabi Ibrahim ya ce musu annatanu lakum, in ji Qurtubi, yace uffil lakum ay annatanu lakum wan natanu lima ta'buduna min dunillah. To kaga akwai zafafawa, amma a lokacin da misali kamar yadda ka faɗa ɗin nan, wato mutumin da gaskiya ta bayyana gare shi ba wai bai sani ba, amma ya doge. Kaga Annabi Musa ma cewa Fir'auna yayi qala laqad alimta, qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Sai ya ce masa wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura ay mal'una. Bai kalli Fir'auna ya tsine masa ba sai bayan da ilimi ya bayyana, gaskiya ta bayyana ga Fir'auna, Fir'auna ya gane kuma ya ƙi karɓa. To kaga anan sai ya kausasa masa ya ce wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura ay mal'una, ko abin nan ko halikan.
La'antacce kenan.
To shine, jazakumullahu khairan.
Kaga Allah ya saka muku da alkhairi, domin abubuwan yana da fa'ida sosai. Kofan halaka ne babba babba aka buɗe ma abin nan azzaluman shugabanni.
Allah ya rufa asiri.
Wanda gaskiya Allah ya kiyaye kawai.
Allah ya rufa asiri. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah gafarta malam, barka da karatu.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad Ladan Asalafi daga garin Borno.
Malam Muhammad As-Salafi daga Borno, muna maraba da kai. Bismillah.
Masha Allah malam. Malam, ni dama na kira in yi fatan alkhairi ne gata malam. Muna jin daɗi sosai, muna jin daɗin karatu. Sannan kuma gata malam, har ga Allah ba zan faɗa dan ka ji daɗi ba. Wallahi a nan garin da nake nan a jihar mu Borno, ina wani local government ne mai suna Kwaya Kusar. Har ga Allah gata malam, akwai wanda wallahi akan ka har faɗa muke da su. Wallahi ba wai ina faɗa dan ka ji daɗi ba, saboda ni ba ina da burin wata rana a ce na zo na yi karatu a gaban ka, wai in na faɗa musu haka har zagi na ake yi. Wai akwai irin wanda normal ka san mutum baya sauraron full na karatu, mutum ba zai fahimci me yake nufi ba. To duk lokacin da na zo, akwai wani abokina da in ya zo kawai yana zuwa sai ya ce to ga malamin ka yayi wani kwaba, sai in ce kai fa matsala na da kai, ban ce malami na Baffa Hotoro, Sheikh Baffa Hotoro baya kuskure ba, amma kuma idan yana yin kuskure, inda ka tsaya ka fahimci abin da yake magana a kai, zaka fahimci shine da gaskiya, amma kuma ban ce baya kuskure ba. Kawai abin da nake so, in dai zai zaka fahimci malam, to kana jin karatun shi full, to nan ne zaka fahimce shi yadda ya kamata.
To Allah ta'ala ya datar da mu. Jazakallahu khairan malam.
Amin.
Amin gata malam, ni ina da burin Allah ya kawo ni wata ran gaban ka gata malam.
To Allah ta'ala ya sada mu, Allah ya sada mu da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Muna godiya sosai.
Allah kare mana kai.
Amin amin, muna godiya, na gode sosai, Allah ya amsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh Baffa Hotoro, barka da wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ina magana da Isa As-Salafi Garo.
Malam Isa As-Salafi Garo, muna maraba da kai.
Ya kake, a ƙoƙari?
Alhamdulillah, mune wa Allah godiya.
Wato malam, wallahi ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce muku Allah ya saka muku da alkhairi da wannan wayarwa da mutane kai da kuke yi. Wala malam, mutane da yawa suna fashinta. Saboda haka a ci gaba da wannan ƙoƙari malam, Allah ya saka da alkhairi. Su kuma wayannan yan usulubi, fatan da muke Allah ya shirye su, amma wallahi malam mutane sun gane su ba kuma suna fahimtar su.
Ana ganewa ƙwarai da gaske, ana fahimta.
Wallahi sako yana isa.
Ana fahimta tunda suna kama kansu, gashi ya zo ya ce bai yi wa wancan raddi ba, ya babba ne ya girme shi.
To shine.
Kuma yanzu in kace masa ya kawo raddin da yawa wani wanda yake ƙasa da shi, babu fa.
Babu.
Babu ko mutum ɗaya.
Ba, amma kuma siga nasa nan malam kace kace yanzu za mu iya nemo su wayanda yawa wayanda suke na sama da shi raddi. Kuma kamar maganar da kai a karatun da kai na shekaran jiya ne ko na jiya da kake magana cewa wai su idan mutum ya ce shi ahlus sunna ne taɓargazarsa ko duk ɓannarsa ba ya masa raddi.
Sai dai a kare shi.
Ba wai ahlus sunna ne ba a yi wa raddi ba malam, dan izala shine ba a yi wa raddi. In dai ka kare kanka ƙungiya ka ce kai dan ƙungiya ne, to su ba za a yi maka raddi ba, duk ɓannarka duk taɓargazarka. To haka suke, ba ahlus sunna. Yanzu misali kai din kamar yadda ka faɗa ɗazu, ai kana sama da shi, ka girme su a shekaru, kuma ilimin ma ba wai wannan ba, wallahi mun san ka fisa, amma ya aka yake maka raddi? Shi wancan ko shi dan yana bada kwamfuta 200,000.
Ni ban gane wannan girman yake nufi ba, ko wannan ɗin girman yake nufi dai na bada kwamfutar ne?
To ta iya yiwuwa shi din ne, muna dai buƙatar bayanin sa.
To Allah ya datar da mu Malam Isa, mun gode sosai. Yawwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Baba, barka da warhaka.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Na kana waya da Abbas Musa Abbas daga jihar Bauchi.
Malam Abbas, muna maraba da kai, bismillah.
Kuma ni ina cikin wanda suke masoyanka masu bibiyar ka insha Allah.
Masha Allah, muna maraba Malam Abbas.
Mai malam, ni abin da nake so da faɗa shine a kamar yadda na faɗa ma ina cikin masu bibiyar ka, amma daga cikin abin da suke dan damun mu shi ma shine irin wannan abin da ake magana akai yanzu haka akan usulubi. Gaskiya ina daga cikin waɗanda ina bibiyar ka, amma kuma wannan magana usulubin da ake dan faɗa gaskiya muna jin mun jima muna tunanin cewa kamar a dan koyi gyara akai. Kamar yadda wani kola ya faɗa ɗazu, Sadiq yake cewa so samu a ce kafin a yi raddi ga malami a masa magana a gefe, idan bai janye ba sai a yi masa raddi. Kamar yadda ka kawo cewa kamar misali da Annabi Ibrahim sai da ya bayyana gaskiya kafin sai kuma zai magana bai kaushi.
Eh, haka Annabi Musa ma.
Ni malamin da ke so
Annabi Musa ma kaga bayan yayi faqula lahu qawlan layyinan.
Na'am.
Sai kuma kaga a ƙarshe da bai karɓi gaskiya ɗin ba, laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair, sai ya ce wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura.
Wannan haka yake malam.
Eh, ina jin ka karasa. Eh.
A wannan gabar ba?
Eh.
Mu masu callers masu kira daga gurare daban-daban.
Eh.
Yawanci idan ana ba mu dama mai kira ba a taɓa, ban taɓa jin inda aka karɓi shawarar wanda daga cikin ba.
Eh.
Yanzu ga san da abin da shi sarki faɗa ɗazu kusan ita na so na faɗa kuma amma ya faɗa sai na ƙara ɗan jaddada da ɗan ƙarin haske a kai.
Eh.
So samu a ce idan mutum ya kawo shawari a cikin callers da suke kira suke bin bayan ku sai a ɗan ɗauka at least. In dai shawarin mai kyau ne.
Ah, babu laifi ai ba ai kana ji na malam, menene sunan malam?
Abbas Musa Abbas.
Malam Abbas, ai karɓar shawara Ai karɓar shawara, ai ba wanda yake kin karɓar shawara sai mai girman kai.
Wannan haka yake.
Sai wanda yake da girman kai shine za a bashi shawara kuma ya ga cewa shawara ce ta gaskiya kuma ya watsi da ita. To amma ba haka bai, Allah ya ce wa amruhum shura bainahum. Dama su mu'minai har manzo Allah ma fa aka ce nemi shawara, wa shawirhum fil amr. Manzo Allah ma yana neman shawara na mutanen da suke kusa da shi, sahabbansa. Da haka kuma lokacin da muka baku dama kuka kira mu a waya kuka faɗi wata shawara mai kyau wacce Allah ya datar da ku kuka faɗa, muna maraba da ita sosai da sosai. Ai wanda ya niye waɗanda nake magana da su yanzu su ne waɗanda suke inkarin gilza, suna inkarin kausasawa, suna nuna cewa babu ma gaba ɗaya. Ka gane? Har wannan yaron ma yana cewa babu ma a musulunci, yana kuma kiran kausasawa ɗin wai sunanta cin mutunci. Ka gane? Wai shi raddi daban, cin mutunci daban. Ka gane? Me yake nufi raddi daban, cin mutunci daban? Yana nufin za a yi raddi babu kausasawa. Eh, babu kausasawa. Wannan kausasawar sunanta cin mutunci. Da haka in dai za ka yi raddi ya zama baka kausasa ba, kawai ka ce kawai malam wani Allah ya ƙara masa lafiya, can da ya faɗa kuskure ne. Duk wannan ɓarnar da Asadu ya yi, duk haɗarin maganar Asadu, mu zo mu ce Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa kaza da kaza, nan da abin da Asadu ya faɗa nan kuskure ne. To kaga wannan usulubin bai dace da kuskuren ba, bai dace da laifin ba. Kaga Asadu ya yi mai laifi ne wanda ya cancanci uquba. Mai laifi ne wanda ya cancanci a yi masa uquba. Kwanakin baya hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa zai yi munazara da akabiru mujrimiha. Wai manyan malamai, duk malaman da suka yadda da hadisin suka tabbatar da shi a yanda yake, ba su juyar da hadisin shi yanda yake juyar da shi shi kadai ba. Shi da Suyuti da Alƙasim Hotoro, duk wanda bai dace da su akan wannan juyar da hadisin suke ba, wai su ne akabiru mujrimiha.
Na'am.
Kaga su ne su Imamun Nawawi, su ne su Alqadi Iyad, su ne manya-manyan malamai na musulunci, su ne akabiru mujrimiha, ya ce zai zauna da su.
Na'am. To malam, ba kafin na sauka ba?
Allah ya rufa asiri. Eh.
Kafin na sauka na ce ba? To me mu da muke goyon bayan ba ma kushe cewa usulubin kausasawa, mu muna kan wannan tafarkin.
Eh.
So amma me makomar wannan shawarar da dan waya bayar akan cewa
A shawara ce mai kyau, ai ita na fara faɗin makomarta. Na fara faɗin makomar wannan shawara. Shawara ce mai kyau sosai, kuma in Allah yadda za mu yi ƙoƙarin ɗabbaƙa ta. Allah ya saka muku da alkhairi. Ai duk wanda ya bada shawara mai kyau, na gaya maka mu ba mu da matsala da shi fa. Ni ba da matsala ga shawarwari, ko da yaushe ƙofa a buɗe take. Amma kaga wancan su ne muke da matsala da su mu yanzu, masu inkarin addini, abu na addini suna inkarinsa saboda jahilci.
Ana haka yake malam.
To Allah ya rufa asiri.
To haka muke so mu ji mu dace kafin an samu, kafin a yi magana akan malami mun ji labarin an same shi a waya, in yaki ne sai kuma ba ya riƙe kansa kai da haka da mu so mu ji malam.
To muna godiya sosai. Nagode.
Allah saka da kai, Allah ya taimake ka malam.
Amin amin. Assalamu alaikum. Malaka dan matsar da wayarka.
To ba da mana matsar ya ibada.
Barka dai, da wa muke magana?
Eh, kana magana da baban gidan Muhammad daga Plateau State.
Malam baban gida daga Plateau, muna maraba da kai. Bismillah.
To ina maka fatan alkhairi malam. Gaskiya ka cire ɗan uwa musulmai daga cikin bakin ciki na Malam Asadu.
Eh, masha Allah.
Wallahi saboda ya daɗe yana wa addinin musulunci barna sosai sosai.
Ni ma ina roƙo Allah ya cire ni daga bakin ciki duniya da lahira.
Amin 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 malam. Waɗannan kuma malaman usulubi da suke sa mutane a gaba, wannan ba wani abu ba ne, ni a fahimta na munafurci ne kawai da tsabar son zuciya.
Eh.
Kuma suna daga cikin waɗanda
Wai ya haƙuri da Allah, ya haƙuri malam, ya haƙuri in ɗan tare numfashinka.
Na'am malam.
Wai ka duba ka ga haɗarin maganar nan ta Asadu.
Wallahi.
Wai maimakon su zo a yi rubdugu akan maganar nan ta Asadu, mutane su gane cewa maganar nan ba addini ba ne, ba aya bace, ba hadisi ba ne.
Haukan Asadi ne, ba a san me ya sha ba.
Gaskiya ne.
Maimakon su zo a yi wannan jawabin, wai da ni na gama, wai ni ne abokin faɗansu.
Wallahi haka ne malam, ai son zuciyan kenan malam, da kin gaskiya. Kuma irin su ne malaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa du'atun ala abwab jahannama. Wallahi malam, iya fahimta ta ke.
To Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Gaskiya, ga gaskiya kirkiri sai.
Allah ta'ala ya datar da mu. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wa rahmatullah shek.
Barka dai, da wa muke magana?
Fata alkhairi, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Aliyu ne. Ke kana magana da Aliyu ne.
Mala Aliyu daga ina?
Daga Kano, daga Kano.
Mala Aliyu daga Kano, muna maraba Mala Aliyu. Bismillah.
Masha Allah. Malam, ina ma fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya sakawa da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, amin.
Ai na ga wato a topic tun da aka sa dangane da wato a kirayen wayan nan da kan so ka ba da dama na masu tambayoyi tun da nake ta gwada ban samu ba sai yanzu.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Wato malam, abin da nake so na ce wato dangane da wato wayannan mutane, gaskiya da yawa suna yin abubuwan ne ba saboda Allah ba, kuma ba dan Allah suke yi ba. Yanzu kaga yanzu dangane da zancen raddi da shi wancan Anas ya faɗa. Kuma ya ce kuma ya ba da wata ka'ida cewa bai dace wato ka yi wa wanda ya fika shekaru raddi ba. To kaga a taƙaice dai duk malaman nan dai na tabbatar da cewa babu wanda ya kai shedan shekaru. Kaga amma za a zauna wato ana kawo maganganu wanda ya zamto cewa ai shedan ma ai malami ne ba jahili ba ne ba. Yawa. Yawa kuma sannan abin da nake cewa a nan wajen, wallahi tallahi mana abin da ya faru yawanci ga wa'annan wato a wayannan matasa na malamai da wato kowane lokaci in aka je zamto cewa malamin sa aka taba, ba za su iya fitowa su zo su faɗi gaskiya ba, shine cewa yawancin su da akwai yawanci suna da alaka da wasu 'yan ɗariƙon, su kuma suna ganin cewa mu fito mu kalubalanta akan wani abu, ko kuma yawancin su sun ɗauki cewa wayannan malaman nasu sun kai matakin da ba za a gaya musu cewa sun yi kuskure su gyara ba. Da yawa daga ciki suna da ɗaukar cewa a ai yanzu wannan malaman nasu sun kai ilimin su ya kai cewa ba za a iya kiransu a ce wannan abin da kuka yi, hanyar nan da kuka yi ba daidai ba ne ba. A lokacin da kuma wasu suka taso su gaya musu cewa wannan hanyar da malaman nan suka yi a waje kaza an yi kuskure, sai su ga cewa an zafafa. Zafafa wannan tana da ka'ida. A duk lokacin da wani ya zo zai rushe addinin musulunci, ba zai yi a zura masa ido ana kallon sa ba. Yawa. Yawa, saboda ɗazu ka kawo ayoyi dangane da ɓangaren Annabi Musa da Annabi Ibrahim.
Ka san wani abun mamaki malam, ban tare numfashinka ba.
Na'am shek.
Shi wannan matashi Anas.
Na'am.
Da yake yin raddin da yake yi, sai ya ce masu raddi su ne kama sojoji, ko? Haka ya faɗa?
Eh na'am, fara da gaske.
Haka ya faɗa ko?
Eh na'am, haka ne.
Ya ce malamai da suke yin raddi kama sojoji ne a gari waɗanda suke ba da kariya.
Na'am, ƙwarai kuwa.
To yanzu sojoji, soja ba da bindiga hannunsa ba saboda Allah?
Eh, da bindiga a hannunsa.
Yanzu soja shi rarrashi yake yi da lallami, ko kuma soja shi soja yake ba da kariya? In sojoji ne to ko ai ba abun mamaki ba ne a ji wuta ku a wajensu. In dai malaman raddi su da kake bugawa misali, shi Anas nake magana da shi, in dai malaman raddi su ne yake buga musu misali kama sojoji ne a ƙasa, su ne suke zaune suke ba da ƙasar ita ce addinin musulunci, masu raddi kuma su ne masu ba da kariya ga addinin musulunci. To aiko ba abun mamaki ba ne dan an ji wuta ku a hannun soja, saboda soja dama an san akwai wuta a hannunsa.
Eh, wannan gaskiya ne.
To To kuma soja ne ake cewa ya koma kuma yana abin nan yana rarrashi.
wannan gaskiya ne.
Soja wuta yake yi da duk abin da ya ga zai a samu matsala. Ko ba haka ba ne?
Kuma malam, abin ma da yake faruwa
A shi zafafawa tana da lokacinta na zafafa.
Tana da lokacinta. Tausasawa ita ma da gurbinta, kowanne da mahallinsa.
Ita ma da akwai gurbinta.
Bai kamata ka haramun ne kai inkarin wannan, haramun ne kai inkarin wannan, duka gaskiya ne. Akwai kausasawa tana da mahalli, akwai tausasawa ita ma da mahallinta. To amma ka zo kana inkarin wani.
Na'am, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Kaga da aka ce ya yaki kafirai da munafukai, wayannan munafukan da yawa daga cikin su wanda da fa suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma suna juya masa baya, ko kuma a'a sai su nuna cewa su musulmai ne, to suna yakar musulunci.
Malam, Malam, baka ji tafsirin Abdullahi ibn Abbas da muka karanta ba na wannan ayar?
Na'am.
Ai mun karanta tafsirin Ibn Abbas.
Na'am.
Yace al-kuffara ya ce bisayfi, ya ce al-munafiqina kuma ya ce bil lisani wa shiddati zajri wat tahdhiri.
Na'am.
Yace su ko munafikai da baki da hujja da dalili, kuma a kausasa musu a cikin ba da hujja da dalili din.
Gaskiya ne.
To kaga wani abu ne kai tsaye da yake cikin Qur'ani, in ka zo kana cewa babu kausasawa, ga ta kuma Allah ya rubuta. Allah ya saukar waghluz alaihim. Ni ban sanya suke fassara ayar ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ga ayoyi a cikin Alƙur'ani wanda suka nuna cewa kowanne yana da mahallinsa.
Kowanne yana da mahallinsa.
Ya za a yi Allah ya yi magana akan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aika wancan sahabin ya je karɓo a ganima ko zakka ne, da ya je ya dawo ya zamto cewa ya riƙe wani abu na sashen wannan abun.
Ya ce an bashi.
Ya zo ya riƙe wani abu daga cikin yau Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya faɗa? Cewa mutum ya zauna gidan uwansa ko gidan ubansa ya gani ko za a kawo masa wannan.
Ƙwarai, manzo Allah ya faɗi magana mai zafi ƙwarai, haka yake, kai gaskiya.
A to kaga wannan magana ce mai zafi.
To amma To ban sani ba irin waɗannan hadisan su ma za su dinga kiran su cin mutunci ne ko kuma me za su kira su, ni ban gane ba.
to ka gani? To ka gani? Wallahi
Allah ya rufa asiri, muna godiya, mun gode sosai, mun gode.
Amin.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke magana?
Barka da yamma.
Barka da wannan lokaci.
A kan Gudunga.
Masha Allah, muna maraba.
A malam, ni tsokacin da zan yi a game da wannan matsala shine. Ni ina ganin malam kamar abubuwan da Asad yake gudanarwa kamar akwai rashin ikilasi a ciki.
To, me dalili?
Yawancin matsalolin da zaka ji yana kawo su. A filin Allah, jahilin Allah ma ya san zunzurutun son zuciya ne. Awwam ma suna iya gane shi. Yanzu kwana-kwanan nan fa ya nasabta Allah Ubangiji subhanahu wataala da ƙungiya. Ya zo a kwanaki a garin kare janabin iyayen manzon Allah ya nasabta rawi na hadisan da kuma manya-manyan malaman da suke karatun hadisan, ya ce musu akabirul mujrimi ha.
Akabiru mujrimi ha, ƙwarai haka ya faɗa.
Duk waɗannan maganganun ba za a lura da su, a lura da haɗarin su ba, a taka masa burki dangane da yin irin waɗannan munanan kalamai a cikin addinin musulunci.
Wannan shine wajibi.
Amma saboda kungiyanci yana damun su waɗannan yan usulubi, amma sam ba sa kula da wannan abubuwan da yake yi.
Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ƴan uwa, gashi dai ba su kira ba har yanzu. Kuma lokaci ya riga ya ƙure, nan za mu dasa aya. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.